Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ya kama ɗan lasa mata ruwan zamzam ɗin, sai da ya gama ya ɗago kai muka yi arba, don dama duk mun kewaye shi ne. Da sauri na dukar da kaina ƙasa. Sai da komai ya lafa ne kowa ya ɗan nutsu guri guda, Maman Umar ta gama gyara komai, sai Sharif ɗin ya shigo ɗakin don ya wa Salima sannu da kuma barka da arziki. Ina kicin na je haɗa mata abincin da za ta ɗan ci. Abinci mara nauyi ne mata, sam ban san cewa ya shigo ɗakin ba. Dan da ban shiga ba a lokacin. Salimatu na gani ta ce min, "Sannu Fatima da ƙoƙari, na gode ƙwarai da hidimominki. Gare ni, Ubangiji Allah ya baki miji na gari." A kunyace na amsa mata da amin, ai ba komai. Sai a lokacin na gan shi tare da su Amal da Salim suna ma baby wasa. Amal ta ce, "Ai dole ki gode wa Fatima Salimat, tunda ita ce yau nurse mai karɓar haihuwa." Cikin mamaki Sharif ya ce, "What? Fatima?" Yana mai ɗan nuna ni da yatsa ya ce, "Interesting and well done."
Ke ‘yar ƙarama da ke har kin iya karɓar haihuwa kuma a gida? Ɗan murmushi ne gami da sadda kaina ƙasa, Amal ta ce, "Ai Fatima ta yi ƙoƙari, dan dai ni gaskiya ba zan iya ba." Sharif ya ce, "Gaskiya dole a tafi asibiti da baby da uwar don a duba lafiyarsu." Ya ɗan kalli gefen da Salimat ke zaune tana wani irin zufa, ya ce mata, "Kin san kun yi kasada ƙwarai, don haihuwa yana tattare da matsala a cikin shi." A sanye ta ce, "Wallahi Sharif, a bazata abin ya zo min, don ban ɗauka cewa haihuwa ba ne. Allah ya sa Fatima ta zo, ita ce ta taimake ni." A cikin mota Sharif zai kai mu asibiti tare da Salimat da bebinta. Amal ta miƙa min bebin ta ce in zauna da ita a gaban mota, ita da Salimat su shiga baya. A hankali yake tuƙin motar sai ƙira'ar da ke tashi na wani ɗan saurayin matashin Balarabe. Baby ta ɗan wani firgita kaɗan tare da ajiyar zuciya mai ɗan sauti. Cikin sauri Sharif ya ɗan ɗago inda nake zaune da ita, ya ɗan buɗe shawl ɗin yana duban fuskar bebin, wacce ke ta share barci abinta. Amal na kallon mu daga bayan motar da suke zaune daidai lokacin ta ɗauke mu hoto a haka ba tare da na sani ba. Sai da muka je aka duba lafiyar jariri da na uwa, aka tabbatar da duk suna lafiya. Sharif ne da kanshi ya bugo ma mijin Salimat waya ya shaida mai cewa Salimat ta haihu. Sun yi mamaki sosai don duk ɗauka ake yi ba months ɗin haihuwarta ba kenan. Ba ƙaramin ƙoƙari Sharif ba, sai ka ce shi aka yi wannan haihuwar. Satin ta 2 a Saudiya mijinta ya zo ɗauke ta zuwa Najeriya. Yau muna godiya sosai. Ya mana godiya sosai kafin su wuce, duk ba mu so su tafi da baby Asma'u ba, wai sunan mahaifiyar mijinta kenan. Karatunmu muka ci gaba da yi, duk da ba wai dogon lokaci ya rage mana ba, sai dai karatun namu sam bai hana mu yin ibadar mu ba. Koyaushe muna zuwa mu yi sallah, idan an idar da sallah mu shiga mu yi ziyara. Mu fito, wani lokaci kuma Salim ne zai kwashe mu a mota ya kai mu. Mu ɗan yi ziyarar kaburburan bayin Allah da suka yi shahada. Ina son zuwa ziyara a Baƙi'a, don ko ba komai za ka ji wani irin ƙarin imani na shigar ka. Dan za ka dinga gani kamar a ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke kwance cikin wannan makabartar za su tashi ka gansu. Sai mutum ya ji idan ana ba da tarihinsa kamar a ce shi ma a wannan lokacin aka halicce shi. Ya zamanto a cikinsu. Guri ne da aka yi wa security, an kewaye shi da waya, sai dai ka tsaya ko kuma idan za ka iya hawa dutse ka hau ka je kai musu addu'a. Salim yana yawan sha'awar zuwa ziyara a Baƙi'a, don kusan duk ranar Alhamis sai ya kai mu ziyara mun yi masa addu'a tare da yi wa kanmu, mu ma fatan cikawa da kyau da imanin Ubangijinmu. Zazzaune muke dukkanmu cikin falon muna hira kamar yadda muka saba yi idan weekend ne. Zama muke yi in mun dawo daga masallaci a yi ta hirar rayuwa, yau ma hakan ce ta kasance da mu. Amal ce zaune a tsakiya tana magana, wayarta yana a hannunta tana dube-dube. Foto na da ke cikin wayar sai idonta ya kai ga wanda ta mana ni da Sharif da Baby Asma'u wacce muke ce ma Husna. Sai da ta ɗan tsaya ta yi hoton kallon tsaf sannan ta gwada mana hoton. Mamaki ya kama ni ƙwarai da ganin picture don ban san lokacin da ta ɗauke ni ba. Idan ka gama a cikin hoton za ka zaci cewa ko wasu ma'aurata ne ni da shi. Salim ya ce, "Kai, dama a ce wannan bebin na yayanmu ne, ai da ban san irin farin cikin da zai yi ba." Kusan koyaushe sai ya min ƙorafi akan yana son haihuwa, yana son ya sami baby shi ma. A ce ai wannan baby shi ce.
A ce ai wannan bebin shi ne, dan ya ce Hajiya Tsohuwa tana yawan yi mai ƙorafi idan sun haɗu. Amal ta ce ban ga wacce ke shirin haihuwa ba cikin waɗannan 'yan gayun matan nashi. Ta ce duk matan nan nashi ni gaskiya ba su yi ma, babu wacce ta dace da shi a cikinsu. Sai lokacin na sa musu baki a zancen su da suke yi, na ce a'a Amal, ai aure muƙaddari ne, matan mutum kuma kabarinsa. Ai ko duk matan nashi suna son shi, kuma idan lokacin haihuwarsu ya ai za su haihu, komai fa ɗan lokaci ne. Daga haka ban ƙara cewa uffan ba daga zancen nasu. Wannan zancen ya sa na ji duk tausayin Sharif ya kama ni, na yi alƙawarin a raina insha Allahu zan sa shi a addu'ata koyaushe. Aziza ce zaune duk ta rikita mai lissafin shi, a dole sai sun je sun ga likita a ƙasar Germany ya duba ta. Sai da ya gama jin ƙorafinta ya ɗan yi murmushi ya ce Aziza, mu bar ma Allah zaɓinsa. Idan lokaci ya yi sai ya bamu, ba wai sai mun je muna ta nuna rashin tawakkalin mu a kai ba. Allah dai Allah ya yi mu da ya yi mu bai manta da mu ba. Ganin da ya shi ma dai ɗin yana son ya ga bebin shi a duniya ya sa har ya amince mata. Bayan aune-aunen da suka yi, likita ya tabbatar musu cewa lafiya lau mai gidan yake, kuma ita ma ɗin za ta iya samun ciki. Sai dai akwai wani abokin shi ɗan ƙasar Indiya ya fi shi ƙwarewa ta wannan fannin sosai. Da haka ya ce suna iya zuwa su ziyarce shi. Ba yadda Aziza ba ta yi da Sharif ba, amma ya ce shi tunda lafiya lau yake ba zai je ko ina ba. Ita da Hindu suka je ganin Dr. Khan a Indiya ɗin bayan duk wani awo da zai mata yayi. Bayan ya kammala ne yake shaida mata cewa a gaskiya mahaifarta ba za ta iya ɗaukar ciki ba da kanta, sai dai idan za ta yarda a yi mata official insemination, to ko shi ɗin sai ƙila ne cikin zai iya tsaya mata. Haka suka dawo gida cikin tashin hankali don ta san cewa idan ko har ba za ta haihu ba, ba makawa sai Sharif ya ƙara wani aure, tunda Nafisat ita ma har yanzu ga ta can shiru ba wani labarin ciki. Ina akwai abin da ba ta ƙauna shine ta ga Ahmad ɗinta da wata mace, ko da kuwa abokiyar aikinsa ce. A ranar ta sha yi masa mita kenan, shi mamaki ma take bashi saboda irin mugun kishinta. Tun a jirgi take ta rusawa Hindu kuka, Hindu ta yi rarrashin ƙawar har ta gaji. Jiki ba ƙwari ta dawo mai Dubai suka haɗu, yana ganin ta ta gane cewa ba ta yi nasarar tafiyar ta ba. Shi ma dai cikin zuciyar shi bai ji daɗi ba. Sai da dare bayan sun gama komai sun kwanta take mai bayanin da likita ya yi mata. Sai dai ta ɓoye mai cewa an ce ko artificial insemination ɗin bai zama dole ya tsaya mata ba. Tana kai ƙarshen zancen ya miƙe har zaune daga kwancen yana faɗin tir subhanallah wa iyazu billah. Ai wannan rashin imani ne da kuma aikin jahilci, ta ya za a ce mutum bai imani da Allah ba? Idon shi ya ja sosai da irin masifar da yake ta balbala mata. Ya kawo mata aya da kuma hadisai masu kashe jiki ya yi mata. Rai ɓace suka yi barci a wannan ranar ba tare da kowa ya ƙara cewa tak ba. Tun da safe ya shirya tafiya a ranar saboda ɓacin rai ya baro Dubai zuwa Saudiya. Satin shi guda ta wuce Najeriya saboda wayar da aka yi mai. Satin shi guda ya wuce Najeriya saboda wayar da aka yi mai tsohuwa ba lafiya sosai. Yana zuwa ya ga irin yanayin da take ciki yasa aka ɗauko ta zuwa asibitin Abuja. Cikin ikon Allah Hajiya ta ɗan samu sauƙi don ta samu kulawa sosai. A can Abuja ma bai tsira daga fitinar Nafisat ba, don ita ma ɗin so take su je su yi gwajin haihuwa ita da shi don a ji ko meye matsala. Shi mutum ne mai ƙoƙarin fitowar na tare da shi yaƙin zaman tare, don haka bai ƙi zuwa ba. Bayan da likita ya yi musu shi ya tayar wa Nafisat da hankali. Inda ya ce musu mahaifarta ya samu matsala, drugs ɗin da take sha ya sa ba zai ta taɓa iya ɗaukar ciki ba. Cikin takaici suka isa gida ga kukan da Nafisat ta ishe shi da shi. Suna shiga gida ta zauna ta yi tagumi hannu biyu. Tana zub da hawayen baƙin ciki. Tunda ya ajiye ta ya fita bai dawo gidan ba sai cikin dare ya dawo. Zuciyar shi duk ta jagule mai. Dukkanin su biyun kusan kes ɗinsu guda ne, ba za su iya ɗaukar ciki ba. Ɗan dama-dama Aziza da yake tana kan tracing na doctor ne tukun. Yana sa ran cewa za ta iya samun ciki idan har Allah ya kawo. Hakuri Nafisat ta kama bashi akan dan Allah ya haƙuri kada ya bari iyayenta su ji wannan zancen. Bai samu ce mata komai ba saboda ɓacin rai. Tun da safe ya je gidan Bashir don ya gaida Hajiya Tsohuwa, don ta ce sam ba za ta je gidan Nafisat ta zauna ba. Saboda haka ne aka kai ta gidan Bashir ɗin don ta zauna a can. Bayan sun gaisa ne da Hajiya sai gashi ya shigo ɗakin ɗauke da ‘'yar ɗiyar shi tana wasa da fuskar baban nata. Sharif Ahmad ya miƙa hannu don ya ɗauke ta, ta ƙi zuwa. Ta ƙara rungume mahaifin nata. Bashir ya ɗan haɗa kai da fuskar yarinyar ya ce ba kya zuwa Daddy ya ɗauke ki ko? Dariya yarinyar ta yi Hajiya da ke kwance gefe ta ce, "Yanzu Alhaji ƙarami ba zan ga zuri'arka ba sai bayan na mutu." Sai ta ɗan kama kuka kamar wacce aka yi ma wani abu. Da ƙyar suka samu suka lallaɓa ta shi da Bashir har ta shiru. Ya yi mata alƙawarin cewa insha Allahu za ta gani, ba ma za ta mutu ba, sai ta yi ta goya mai zuri'ar shi. Da haka ta ɗan ji sanyi-sanyi ta shiru tana faɗin, "Allah ya sa, Allah ya sa." Amal ce ke son mu je Makka mu ɗan yi hutu can, ni na rasa me yasa yanzu Amal ke son mu je Makka hutu. Ba dan na so ba na shirya muka tafi, muka rufe gida sai Makka. Cikin dare muka isa garin, da haka kowa ɗakin shi ya nufa saboda gajiya. Ga dogon tafiyar da muka sha. Da safe na tashi na da ɗan ciwon kai, don haka ban fito ba, barci na koma sai da rana yi sosai na samu kan nawa ya ɗan daina min ciwo. Na fito cikin wani riga da ta matse min jiki, duk surar jikina ya fito da kyau. Sai siket ɗin rigar da ya ɗan buɗe kamar ɗawisu daga ƙasa, shi gyalen ja ne na ɗan yi rolling a kaina, sai takalma na flat shoes da na sa a ƙafata. Abinci na yana a cikin kula saman tebur saboda dama na san cewa anytime na tashi zan iske abin karin nawa da zafin shi. Sam na manta cewa yau weekend ne, Sharif na gida yau baya fita ko ina, sai masallaci kawai zai sa shi fita gidan. Na zauna kenan zan fara cin abincin, Salim ya fito ya ce min ya jikin nawa, sai da na ja kujera na zauna tukun na ce mai na ji sauƙi. Dama gajiyar jiya ne kawai ya sa min ciwon kai. Har zai fita na ce mai dan Allah ina son in na gama ya kai ni Kundifal, zan je in ɗan siyo wasu ‘yan kaya ne da na manta ban ɗauko ba. Salim ya ce min za su fita ne da Mustapha yanzu. Cikin rashin damuwa na ce mai ba matsala, zan tafi a taxi idan na ƙare ai. Ina gamawa na gyara jikina tsaf, ba inda za ka iya ganin surar jikina a waje don na rufe shi. Taxi na tare da niyyar in shiga zuwa Kundifal sayan kayan kwalliya irin na mata. Har zan buɗe motar na ji maganar Sharif a bayana yana cewa cikin dakakkiyar fuska yake ce min ina zan je ba tare da izini ba. Duk sai na ɗan daburce dan na san cewa ina fita ko ina ai ba tare da faɗa ma kowa cewa ga inda zani ba. Balle ma ni ai ƴar takari ce, ba ni da lasi. Ai ko ina zan iya kutsawa don in nemi kuɗi cikin gari ba tare da wani shamaki ba. Wata zuciya ta ce min ki dubi kanki a yadda kika komai yanzu ba da ba ne. Kina da bambanci sosai da da ɗin. Na ba mai taxi haƙuri ya tafi, na juya da niyyar komawa cikin gida, sai dai ina kaiwa tsakiyar compound ɗin gidan. Na ga ya fito da wata Land Rover Jeep. Ban ma ko taɓa sanin yana da ita ba sai yau na gan shi da ita. Buɗe min gaban ya yi tare da gefen shi na zauna, na san cewa mawuyacin abu ne Sharif ya ja mota da kanshi, sai dai a ja shi. Ina zama ya sa lock ya kulle ko ina, wani irin sanyi da ƙamshi motar ke yi. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce min ina zan tafi ne ma wai. Cikin murya ƙasa-ƙasa na ce masa Kundifal Plaza zani. A hankali yake tuƙin motar cikin ƙwarewa da ƙira'ar Sudais na tashi a hankali don kusan koyaushe ƙira'ar shi yake sawa a motar shi. Na takure guri guda cikin rashin walwala saboda ba wai na saba da shi ba ne har yanzu, ɗan dama-dama idan su Amal da Salim na kusa ni nakan ɗan saki jikina kaɗan in suna hira in sa baki. Tambayar ba zata na ji min saura wata nawa mu ƙare school. Cikin ɗan inda inda na ce ina ganin kamar 8 ya rage mana. Na ce masa, ya ce okay. Abin da ya sa na ɗan yi murmushi kenan yau a gaban shi, na ce 8 ɗin dai ne kawai. Zai yi wani magana wayar shi ta yi ƙara alamar kira ya shigo mai, ni kam sai na mai da hankali na saman titi ina ta kallon manyan gine-ginen da ake ta yi a cikin gari, ina mamakin irin ci gaban da kullum ake samu a garin. A gaskiya gwamnatin Saudiyya na ƙoƙari wurin kula da jin daɗin al'ummar ƙasar, don komai na zamanin su. Suna ƙoƙarin su yi shi a ƙasar daidai yadda bai saɓa ma shari'a ba. Mun kusa kawai hankali na ya kai ga wata yarinyar takari 'yar baƙa da ita tana talla da take tallan kaya a saman hanya, duk ta yi zufa saboda rana, ga ta kuma a tsorace take, dan tana yi tana waige-waige. Tausayin yarinyar ta bani dan da gani 'yar sabon shiga ce, wani irin ajiyar zuciya ne wanda har ya ɗan bayyana a fili. Shi ma yana lura da hankalina yana gurin yarinyar da na gani, ya san cewa dole in tuna wani abu dama. A hankali na furta alhamdulillah, wanda ban tsammani zai kai kunnen shi ba saboda Ɗan rage ƙira'ar da ya yi lokacin da zai fara waya. Kallona na ga cikin sauri yana mai ɗan lumshe ido yana sallama da mai wayar wanda nake kyautata zaton Aziza ce, dan na ji yana cewa sai ta zo ɗin. A cikin shagon sashin sai da kayan mata na je na ɗan zaɓo abin da nake buƙata. Sharif ne na hango can layin sai da kayan mata expensive one yana ta ɗibawa yana zaɓe. Tsayawa ne ina kallon shi da mamaki, a raina na ce ashe dama shi ma zai zo sayayya a gurin. Kallon shi kawai nake yi da na ga layin sai da gold ina bin shi a baya a hankali. Wasu 'yan kunne da sarƙa masu kyau Dubai na ga ya ɗauka ya miƙa ma mai bin shi a baya a sa Akram. Sai da ya gama ya haɗa kuɗin da na wanda na ɗan zaɓa ya biya aka kai mana kayan har cikin mota. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.